Magana akan hotunan malamai da ake ta mammannawa a jikin adaidaita sahu, musamman malaman Ahlus sunna. Wannan abun da wasa da wasa ya fara wuce gona da iri, ya fara wuce makaɗi da rawa. Da matattu ake yi wa, yanzu kuma an dawo har masu rai. Ba na mantawa da idona da kunnena, na san lokacin da Malam Jafar yake korar masu sai da kasuna waɗanda suke zuwa masallacin Uthman ibn Affan da ke ƙofar Gadon Ƙaya da kasuna masu hotunan Malam Abubakar Gumi. Yana tsanantawa wajen hani akan haka. To daga baya kuma bayan Malam Ja'far ya rasu, shi ma sai aka zo ana nasa. Na sha jin yana faɗa yana Allah ya isa bai yafe ba shi duk wanda ya masa wannan. La'alla da yawan waɗanda suke wannan ba su san wannan ba. To mu da muka sani muna sanar musu. Kuma Allah ya fi mu sani, don haka shi a wajen Allah ya kuɓuta. To yanzu gashi nan malamai da yawa, na dawo daga tafiya akan hanya na ga hoton wani malami a jikin wani adaidaita sahu. Wata hikimar Allah, wallahi ina shiga gida sai wani kira ni daga Abuja. Yake gaya min, malam kaji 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 kaji, sai ya ce yanzu kuma Abuja na kama yafi na kowa yawa. To Allah ya zama shaida, ba mu yadda da wannan abu ba. Duk wanda suke yi a rashin sani to su sani su ji tsoron Allah su daina. Duk wanda kuma yake yi alhalin ya sani to Allah ya isa tsakaninmu da shi, ba mu yadda ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari, farkon abin da ya jawo bautar gunki a duniya hoton mutanen kirki ne. Jikokin Annabi Adamu ya gusa da ya ƙuƙa da Nasra duk salihan bayi ne, amma bayan mutuwarsu sai aka koma yin hotunansu. Daga nan tafiya ta tafiya har aka koma ana musu bauta, wanda wannan shine sanadiyar da yasa Allah ya aiko Annabi Nuhu duniya dan ya zo ya ƙalubalanci wannan bautar da ake wa hoto.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka saurari Malam Lawan Triumph akan wato Allah ya isa da yayi akan masu liƙa hotonsa ko ɗorawa kan DP, duka zai shiga ciki. To don haka wannan za mu fara jinjina masa da ƙoƙarin nan da ya yi don ya fi wasu da yawa gabanin mu yi masa raddi a kai. Malam, ba Allah ya isa ya kamata kai ba, ka gaya musu cewa Allah ya tsine wa mai hoto, la'anallah al-musawwirin, Allah ya tsine wa mai yin hoto. Wannan shine abin da ya kamata a gaya musu. Duk abin da kuma tsinuwa ta zo kai, ƙa'ida ta malaman usulul fiqh, wannan abu haramun ne. Da haka a gaya musu hoton haramun ne, duk da malam kuna yin hoton, to amma bai sa ka yi son zuciya ba ka fito ka bayyana haramcin haka. To ba liƙawa ba ce kamata ka ce musu haramun ba ko posting ɗin hotunan ba, a'a, yin gaba ɗaya haramun ne. Malam, kuma ku ji tsoron Allah ku bari, domin wasu da ku suke yin koyi. Da haka ni ina mamaki in ga wai ɗalibin Malam Ja'afar na jiki da jiki, ɗalibi na yankan shakku, ko ɗalibi na Malam Albanin Zaria, ɗalibi na jiki da jiki, ɗalibi na yankan shakku, ko in ga ɗalibin Dr. Idris, ɗalibi na jiki, ɗalibi na yankan shakku, wai a ce wai yana yin hoto. Ya kamata a ce ku kalli wato ita hoto ɗin gaba ɗaya ku tsane ta. Yau hoto ko da a ce ja'izi ne, in yadda kuka ga 'yan bida'a suna yin sa da sharrun da ke ƙarƙashinsa, to ya kamata ku ƙyamaci hoto. Ballantana ga ƙauli sarihi, hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Sahihul Bukhari, Annabi yake cewa inna ashaddan nasi azaban inda Allahi yawmal qiyamati al-musawwiruna. Don haka wannan hadisi in ko kalli kuma wato Malam Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafinsa Kitabut Tauhid, shafi na 151, ya buɗe babi cewa babu ma ja'a fi taswiri, wato babin da ya zo da bayani akan abin da ya shafi hoto, kuma tun daga farko har ƙarshe ya ce haramun ne hoto. Sannan sai mu kalla hatta Yusuf al-Qaradawi, kun ga dai gashi ɗan bid'a ne, amma duk da haka a cikin littafinsa Al-Halal wal Haram fil Islam, in ka duba mujalladinsa na biyu shafi na 173, shi ma da ya gama zagaye-zagayensa zai ce kai wa tarku a labarin fa hoton nan shi yafi cewa akwai photography shine dama suke ta tawilin wai na waya. To ku tsaya ku ji Wato yadda Malam Muhammad Nasiruddin Albani, yawwa, malami bakanikin hadisi, ya fahimci hadisin sosai. Shi sa da ya kawo hadisin mala'iku ba sa shiga da duk gidan da aka rataye hoto, da yake bayani akan wannan hukuncin rataye hoton, kaga ya hau da kalika a gidanka ko kuma ka sa akan difinka. Difin nan imma na WhatsApp ne ko Facebook ko TikTok ko ma na me, da sunan kana son wannan malamin, ko kai ka sa hoton kanka wajen niyyar wai a gane ka, wannan gaba ɗaya haramun ne. Da haka sai yake cewa wato annat taswira, kuji, annat taswira al-photography, ga shubuhar da wasu malamai suke kawo, ai wannan bai shiga ciki ba. To annat taswira al-photography ashaddu tahriman min at-taswir al-yadwi. Kunji, yin hoto na waya ya fi tsanani da azaba fiye da wato hoto wanda za a zana. Yin hoto na kyamara da kuke cewa ba shi annabi yake nufi ba, na zane yake nufi ko mai inuwa, to ku sani wannan tunani ne na wato ainihin mutane da suke ba su fahimci addini ba. Da haka abin da yake daidai shine hoto na kyamara ko na waya ya fi tsanani da narkon azaba fiye da wanda aka zana da hannu. Domin kai a gidadancinka inda mutanen da sun samu ci gaban ala wannan kyamara za su tsaya zanawa da hannu? Rashin wato kyamara ce da za ta fito musu da hoton kamar yadda suke so suke zanawa da hannu, amma cikar fito da abin daidai babu kamar na kyamara ɗin. Shi sa da ya zo sai yake cewa duk hoto wanda ya kasance wato ainihin mujassama ne au ghairu mujassama, sai ya ce laha dhillun aw la dhilla laha, ya ce to dukkanin su innan haramun ne. Ya ce wa hadha madhhabul jumhur qala an-Nawawi. Wannan shine abin da mafi yawa da malamai suka tafi, ba magana wai sai mai inuwa ko mara inuwa. Sai ya ƙara cewa kai abin da zai ƙara tabbatar ma da haka, sai yake cewa wa'inda suke cewa a ai sai hoto mai inuwa ɗin nan, sai ya ce to wa huwa madhhabu batil, ya ce wannan wato ainihin wanda suke kan kuskure ne. Fa inna satara alladhi ankarahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam kanat as-sura fihi bila dhillin. Wato ya ce sura ta hoto wato da suke cewa sai mai inuwa, sai ya ce ka duba wannan labule na ɗakin Aisha da annabi ya inkari a kai, ya ce kuma a cire shi. Ya ce to amma ku sani, ya ce ya kasance fa babu hoto ne a hoton jiki bai kasance wato ainihin mai inuwa ba, wa ma'a zalika, tare da haka amara bi naz'ihi sallallahu alaihi wasallam, amma annabi Muhammad ya ce a cire shi sallallahu alaihi wasallam. To kafi annabi fahimta addini ne? Duk wani tawili da za ka kawo fa malamai sun riga sun gama bayani a wannan. Ka duba cikin Adabuz Zifaf, Malam Nasiruddin Albani ya yi bayani wadih, juz'insa na farko shafi na 186. Adabuz Zifaf, duk da ana cewa Adabuz Zifaf bil kasra, yawa Adabuz Zifaf. Da haka malam ya kawo wannan bayanin. Abin da ya fi dacewa da mu malamai, musamman malaman sunna, ku ji tsoron Allah, ku ga al'umma hoto haramun ne. Shubha da suke kawo cewa gashi yanzu kai kana yin bidiyo, to taslimul jadali, bidiyo shi ma haramun ne, amma muna yi ne don isar da saƙon nan. Kai kuma meye dalilin ka na yin hoto? In banda cutarwa, kuna gani gashi malam da kansa yake cewa dalilin haka aka turo annabi Nuh. Allah ya ce fala bisa fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Sai da ya shekara 50,000 akan matsalar hoto, abin da ya buɗe ƙofa ta shirka wa Allah da bautar wani Allah. To yanzu daga wannan liƙa da suke jikin mashin a daidaita sahu jikin me, daga haka daga haka, wata nan sai a waye gari ana muku irin abin da ake wasu in yasi. Da haka ku nemi yardar Allah, ka ku nemi yardar al'umma. Ahalin sunna, ku ji tsoron Allah, ku daina yin hoton waya ko kyamara. Cire aiki, capacity, cire wanka, kai ne a nan kai hoto, ka fito daga gida a wajen ka haɗu da wani ɗalibinka ne ko gwamna ko shugaban ƙasa, banda sharri da mafsada babu abin da ke ciki. Wallahi za mu yi sunan nan mita da gaske. Yadda malam ya ƙoƙari a nan duk da ya ta zagaye-zagaye, haka ya kamata sauran malamai ku samu jara'a, ku fito ga mutane hoto haramun ne a daina. Bidiyo ma haramun ne, muna yi ne kan a babin isar da saƙo. Yawwa, da haka wannan shine muna roƙon Allah subhanahu wataala ka ba mu istiqama.